Welcome to Voice of Hausa Novels, your home for captivating Hausa stories. Join us as we bring your favorite characters to life. Don't forget to subscribe. Thank you.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga maɗauki da kashi na uku cikin littafin nan naku mai suna Sugar Mummies, wanda Umma Afnan ta wallafa, yake zuwar muku a Voice of Hausa Novels. Idan ba ku manta ba, masu sauraro, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya a inda muka ce. Ware ido Zima matai, ni dai an bar min baƙona a waje, ka ji ƙura daɗi shigo, sai sannan suka lura da shi. A tare Karima Madam da 'yan matanta suka haɗa baki wajen cewa ƙura daɗi kuma kamar wani ɗan bori, jiyar da yake raba ido kamar ɗan daudu. Ɗaga musu hannu ya yi, a'a bayan Allah kar ku tijara ni daga taimako, hajiyar Allah, Allah ya ƙara lafiya, na yi nan. Sai duk Hajiya Abu ta miƙe kamar ba mai jinya ba, ina za ka, ai ƙafa na ƙafarka, ka ji ka yi haƙuri. Ta bi bayan shi tana rarrashinsa. Ita ma Zulai miƙewa ta yi za ta bi bayansu, ke ma wannan jaririn za ki bi? Ke Karima, wannan da kike gani da ganinsa ƙwararre ne, ni ma gwara in ji a ƙaiƙaya min kar a yi babu ni. Zimama da Zulai suna fita suka bushe da dariya, gidadawa kawai, kin ji dota jamuje. Ta yi magana tana kwaɓa bum short ɗin jikinta. Matsakaiciyar budurwa kina ganin ta kin ga 'yar Islamiyya a ɗebe a bata 21 years. Ta ninke zumbulelen hijabinta har ƙasa ta ɗaura jakanta a saman kansa. Sai ga ta da wasu shaiɗanun kaya kamar mai shirin tarbar miji. Kallon abokanta ta yi, Zakiya bari mu fara da Hajiya kafin su dawo. Ba su ce mata komai ba, duk su biyun suka tasa tukunyar shisha a gaba sai zuƙa suke, hayaƙi na tuttuɗo musu har ta kunne. Zuwa ta yi gaban Hajiyar ta saka hannunta a tsakankanin cinyoyinta ta maka ma gefen cinyar dukan wasa. Wani nishi Madam Karima ta saki da sauri ta gwale cinyoyinta. Sai ga katafaren biji ɗauke da ƙayataccen gashi ya yi nare-nare da alamar zufa a ƙofar mahudan gashi. Yatsunta biyu ta maka a kan faɗaɗɗen bijin nata sannan ta gangara da yatsanta ta tsakiyar cikin biji ɗin. Ai kuwa tana jefawa ta ji yalimi a cikin wani dausayi mai ruwan gaske ga ɗumi. Cakwalkwali ta shiga yi da yatsarta tana matso shi da sauri-sauri, ji ta yi kamar ta soka yatsanta a wani irin lambu ma'abocin danshin ruwa mai lulluɓe da ciyawa. Sosai gashin biji ɗin ya ƙara mata jin ƙaimi wajen tafiyar. Ci gaba da soka yatsun biyu ta cikin biji ɗin tana ɗan ɗago babban yatsanta sama tana taɓo saman kaciyarta. Wani gantsarewa Karima ta yi da sauri ta riƙe hannun Dota, wayyo Dota daɗi. Ah, waish, Janye hannunta ta yi a hankali ta luma yatsun da ta ciro daga tsuliyar ta saka a baki tana tsotsa, haka ta kafe Karima da ido tare da ɗarewa kan cinyarta ta zauna. Ta janye rigar Hajiyar ta cire. Wasu manya-manyan nonuwa ƙosassu suka zubo har ciki masu manyan kawuna brown. Oh my God! Momi zan sha nono. Ta yi magana a sakalce tana turo baki. Manna kanta ta yi akan nipple ɗinta, ita ma ta kai ma ɗayan cifka da hannu tana yamutsa shi tana tsotsan ɗayan. Hajiya har fa ta fara sakin layi. Ruwan biji ɗinta ya fara gangara har yana sauka ɗis-ɗis a kan katifar da take zaune ta jingina da allon gadon. Saka hannunta ta yi cikin rigar Dota ta fara mata cakulkuli, wani susucewa ta yi ta fara gantsarewa. Hakan ya ba Karima Madam damar cire mata riga. Kurama matasan na shanunta da suka batse suka bokaro cikin breast ta yi, kawai sai ta kai hannunta kai tana shafawa a hankali tana wani lumshe ido kamar mai jin bacci. Ganin haka ya sa ta hankaɗa ta ta faɗi kwanci. Ta kwanta gaba ɗaya a jikinta, ƙafafuwanta suna kallon fuskar Karima Madam, ita kuma gemunta yana ƙasan mararta. Sakin baki ta yi a hankali, wani kakkauran yawo saliva ya gangaro ya gangaro ya tsiyaya a ciki. Oh wash, ba Karima ba har tasu Zakiya da suke gefe ganin yadda yawo ke dalala a gaban Karima sai da ya kwance musu hadda. Tuni Zakiya ta tala ƙafa guda ta cusa hannunta a cikin wandonta ta fara ƙwaƙular gabanta. Yatsunta ta luma a cikin headquarter ɗin Karima ta ƙasa ta fara caccaka da zafinta tana gurza saman biji ɗin da harshe. Yauƙin miyan da ruwan cakwalkwalin ya cakuɗa ya sa harshen zazzamewa. Buɗe maƙoshi Hajiya ta yi ta fara sambatu tana nishi. Wayyo, wayyo ‘yan nan, wayyo Dota, akwai daɗi. Ah, za ki cinye gaban tsohuwa, wayyo daɗi. Zakiya kasa jurewa ta yi ta ga shanun Hajiya Karima sai tsalle suke tana dadumar su tana lailayawa da kanta.
Zuwa ta gefenta ta kwanta, ta jawo na shanun guda ta jefa a baki, ta gwale kafarta guda ta ci gaba da yi wa kanta da kanta wasa. Bakinta kuma na zukar na shanun Hajiya Karima. Hajiya tuni tsikar jikinta ta tashi yar ta wani zabura, ta koma ta maka mazaunanta a kan gadon sakamakon jin yadda ta liƙe mata hujin biji da halshe, sai kuma lokaci guda ta ji iska shar ya wuce ciki sakamakon janyo halshenta da ta yi waje. Jan baki dota ta shiga yi tana lashe ruwan gaban Hajiyar. Hajiya na zizzillewa saboda yadda daɗin yake kai mata har saman ƙwaƙwalwa. Bin gaban Hajiyan take duk inda ta muskuta tana tsotse shi, tana zuƙo kaciyar tana wani gantsarewa. Tun bayan komawan Fauza, Ahmad ya daina kula da Nuratu. Tsakaninta da ita su gaisa kafin ta wuce makaranta ko in sun haɗu a dining. Sai dai fa ya dinga tsire ta da ido kenan, yana bin duk wani motsinta da kallo. Ita kuwa ko dariya take, yana zuwa wajen za ta gintse fuska. Fauza ta so gane akwai matsala a tsakaninsu, amma kowa chief pretender ne, so bata fahimci komai ba. Yau take Monday, tushen aiki ko nasara na shayinki. Kowa na gidan yana gaggawan fita wajen aiki, amma banda Nuratu da ke kwance tana juyi a gado, jikinta san baya mata daɗi. Don haka bata je ta shirya musu abinci kamar yadda ta saba ba. Fauza fitowa ta cikin suit grey mai duhuwa sosai da siket ɗinsa bai ƙarasa gwiwa ba, ta yi kyau sosai. Da sassarfa ta fito, hannunta ɗaya da lab coat na doctor, ɗaya kuma jakar ofis ɗinta ce. Danganawa da dining ta da sauri don ɗaukar break ɗinta ta kai mota, sai dai tana shiga ta ga wayan ba komai akan tebul ɗin. Kicin ta je da sauri, nan ma ta ga empty. A take ranta ya sosu, ta yi ɗakin Nuratu da sauri. "Nur, ina abincin?" "Anti, ba na jin daɗi." A kufula Fauza ta ce, "Then sai ba zan iya girki ba, anti." Cikin fishi ta juya ba ta ce komai ba. Daidai shi kuma Ahmad ya dawo daga hanyar ƙofa, da alamu ya fita ne ya dawo. "Me ka dawo yi? Ai ba ta yi abincin ba." "Wallahi kankara ta rufe mana ƙofa da windojin gidan nan. Ba hanyar fita. Na dai kira ma'aikatar kankara kankara, za su zo su cire mana." "Oh my gosh, wallahi love, na yi latti. To ya zami? It is no country for us. Ina Nur ɗin? Me ya hana ta girkin?" "Wai ba ta da lafiya." Wannan iskancin, love, ba zan ɗauka ba. So lethargy, so bla bla, kai ba zan iya ba. Murmushi yayi, "To shikenan, Allah ya bata lafiya. Ko za ki mana chips da black tea kafin a ɓamɓare ƙanƙara?" "Haba husby, gaskiya ba zan iya shiga kicin ba this early morning period." Ƙur ya yi mata da ido, a ransa yana cewa, "Ban san me qualityn ki da zaki bugi ƙirji ki kira kanki matan aure da shi ba, Fauza." Kawai sai ya kaɗa kai ya wuce kicin, ya kwaɓe ya zura apron, ya fara girki da kansa. "Kai ka sani I will pretend ba son girki nake yi ba, sai ka kusa gamawa zan bi ka." Da wannan zancen zucin ta janyo jaridar Weekend ɗinnan ta harɗe a falo ta fara dubawa. Ahmed girki sosai yake yi har da zuba Titus da cow meat. Nuratu da bin bango ta ratso falon, za ta shiga kicin ta nemo abinci saboda yunwa da ta gallabe ta. Tana dosan kicin ɗin ta shaƙi ƙamshin girkin da ake yi. A take cikinta ya murɗa, da gudu ta juya ɗakinta tana ƙaƙarin amai. Ai kuwa bata idasa shiga toilet ba ta fara kwarara amai ba ji ba gani. Tun tana tsugunne har ta kwanta shame-shame a ƙasa tana aman tana hawaye. Fauza shigowa ɗakin ta ta tsaya a kanta ta riƙe ƙugu. Bata ce kanzil ba har ta yi ta gama, sannan ta kama ta ta zaunar da ita a gefen gado, ta ɗauko mata ruwa ta karɓa ta sha. Ta koma ta kwanta tana numfashi. Haɗe hannuwanta ta yi gami da kafe ta da ido. "Sannu Nur." "Yauwa, na gode anti, me ke damunki?" Ɗaura bayan hannunta ta yi a wuyanta tana tattaɓawa tana jin zafin jikinta. "Ina jin malaria ne." "Eh, malaria. Malaria, nan ba ƙasar da malaria ya invading ba ne. Ko kin manta ba a Afirka muke ba?" "Eh anti, ga kasala, ga morning sickness, rana na takewa sai in warke." Tsawa ta daka mata, "Be quiet." Jinjina mata kai take, "Yes anti." Kautar da kai tai tana ɗan tauna yatsa, idanuwanta a take suka rine suka yi ja. "When was the last time you saw your period?" Inda inda Nuratu ta kama yi, sam ta kasa magana. Wani tsawa ta daka mata da ya sa cikinta ya mutsawa. "Yaushe rabanki da al'ada?" "Eh anti, I am thinking ba watan nan ba, ba watan jiya ba. 1 to 3 yes, wata 3 kenan." Shiru tai tana kallon ta, mamaki ya kashe ta, ta rasa me za ta ci. "Anti, amma fa lafiya ta kalau, I am okay." Shiru! Ta doka mata wata mahaukaciyar tsawa wadda ya sa Ahmed shigowa daga kicin da gudu hannunsa da ludayi. "Me ke faruwa ne, please?" Kallonsa ta ta caɓa baki. "Love, your maid is pregnant." Dafa ƙirji yayi, "Mene?"
Kawai sai ya fashe kuma da dariya. "Haba sweetie, come on, Nurat is suffering with worm infection." Karab Nuratu ta cafe, "Yauwa, e, macijin ciki ne, dama ina fitarwa sanda ina yarinya." Ahmed, Nuratu ciki ne da ita, ni fa likita ne, I'm professional doctor. Waigowa yana kallon Nuratu da ke sunkuyar da kai tana sosa ƙeya. "Nuratu, how, when, ciki, ciki kika yi a gidana? Wallahi sam ban tsammaci haka gare ki ba. Yanda na ganki saliha." Ɗaga masa hannu Fauza ta yi, "A husby, ka bar ɗaga murya, zan ji da ita." Shiru yayi yana raba ido. A tunzire ta juya ta kalli Nuratu. "You are old enough ki yi ciki ko? Kin riƙa sosai. To yau za ki bar min gidana kuwa, sai ki je can wajen wanda ya miki cikin ku zauna tare." Dafa kai ta yi, "A anti, dan Allah ki rufa min asiri." "Ki yi min shiru munafuka, waye miki ciki?" "Anti, ki yi haƙuri." "Nuratu, za ki yi min magana ko sai na shiga jikinki da wayar caja?" "Eh, dama shi ne." Ta yi magana tana nuna hanyar inda Ahmad yake tsaye. Duburburcewa dukansu suka yi. "Ke, shi ne waye? Shiwa mai gadi?" "Eh, shi." Daddagewa Ahmad da Fauza suka yi suka kwalawa mai gadi kira, sai kuma ya fice da sauri yana kwalawa mai gadin kira. Banka mata harara ta yi, "Dalla fito mu je, ballagaza kai, wallahi kin bani kunya." Zama suka yi su hudun, kowa na kallon ɗan uwansa. "Mai gadi, ya za ka yi da cikin jikin Nuratu? Ina nufin cikinka." Zuru mai gadi ya yi kamar ba da shi ake ba. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwarsa ta doɗe, ya ma kasa fahimtar abin da suke cewa. "Am I not speaking with Bin? Ya za ka yi da cikin Nuratu?" Duburburcewa ya dafa ƙirji, "Menene oga, ban gane ba." "Dalla yi min shiru tsohon najadu. Yaranka takwas a wannan mummunan talaucin naka ka kasa ɗaukan nauyinsu, amma a haka bai ishe ka ba sai ka yi wa 'yar mutane ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nuratu, ya zaki min sharri? Ni na yi miki ciki?" Gyaɗa kai ta ringa yi kamar kwartan ƙadangare, ta maki cewa komai. Ran kowannensu ya ɗugunzuma. Ahmad miƙewa ya ja hannun Fauza. "Love, zo mu yi magana." Suna shiga ɗaki ya kalli Fauza, "Ya kike ganin za mu yi da cikin nan? Mu zubar da shi." Dafa ƙirji ya yi, "Ke, ba hannuna a wannan ɗanyen aiki. In ta mutu fa, me za mu ce ma iyayenta? Haba husband, me zan yi to in ba haka ba? Wannan wani irin masifa ce?" Dafa kai yayi akan dressing mirror na bugawar agogo kafin ya ce, "Love, I have a plan, tunda ke kin ce baki da wani mafita. Ina jinka." "Me zai hana mu bar Nuratu ta raina cikin nan? In ta haihu sai mu amsa a hannunta mu riƙe, tunda kin ga ba mu haihu ba. Ko ya kika gani?" Wani ƙara ta saki sai hawaye. "Love, har da gori? Ta kan mai aiki na ta yi cikin shege har kana mun gorin bana haihuwa?" "Oh, calm down my love, ba haka nake nufi ba. Ai don fallopian tube ɗinki ɗaya da ya toshe ba shi yake nufin ba za ki taɓa haihuwa ba. Kin ga mai gadi dai ba wani responsible mutum ba ne. Takamaiman sana'a ba yi da shi. Ga tulin yara bai iya ɗaukan nauyinsu, ya zai yi da ɗan gaban fatiyan nan in muka ƙara masa? Ita kuma Nuratu mace ce, tana aurenta za ta je wani gidan ta ci gaba da haihuwa. Mu taimake su mana, mu duba gazawarsu mu karɓa. Kila sanadiyar hakan Allah ya dube mu ya ba mu namu." "Tab, Allah ya kiyashe ni abin kunya in riƙe ɗan mai aiki na. Wai in yara kake so, me yasa ba za mu je gidan marayu mu ɗauko kyakkyawa ba? Why hers? Me yasa sai nata?" Ahmad kansa ya ɗauki caji, da ƙyar ya shawo kan Fauza, sannan suka dawo falon. Duk suna nan inda suka bar su, ba su motsa ba. Mustaman ya kira mai gadi da wannan suna. Dagowa ya kalli Ahmed, "Oga, kana da wani plan ne akan yadda za ka yi da cikin Nuratu?" "Oga, ban da wani dubara. Oga, sai dai in mutuwa kuke so in yi." "Me yayi zafi? Magana ake akan jariri, ba wanda zai mutu ana." Karab Fauza ta karɓe magana. "Tabbas wani zai mutu kuwa. Eventually, ta yaya zai iya ɗaukan nauyin yaransa da 'ya'yan shegu?" "Fauza, calm down now. Nuratu, kina da wani plan akan unborn child ɗinki?" Haɗa gidan sama da ƙasa ta yi ba tare da ta yi magana ba, ta girgiza masa kai alamar a'a. "Ok, dalilin da ya sa na yi magana, na kawo mafita ne da zai taimaki dukkanku. Amma mai gadi, ya kake gani? Idan na tura maka 500,000 a asusun bankinka, zai ishe ka ka ja jari?" Zubewa a ƙasan gwiwar sayi da sauri yana murna, yana kwararo masa godiya da addu'o'in nasara a gaba ɗaya rayuwarsa. "Ya isa, koma ka zauna. Sai ke Nuratu, za mu nemi duk hanyar da za mu sake ki walwala har zuwa ki haihu, daga nan kuma yaronki zai zama namu, ni da matata Fauza." Diddillo ido wajen Nuratu ta yi tana shafa cikinta kamar mai jin wani abu. Sosai ya lura da facial expression ɗinta. Alama ne da yake nuna bata gamsu sosai ba ko kuma bata fahimta ba. "Yes, I and my wife, we are intent to adopt your child. Hakan ya yi miki?" Miƙewa tsaye ta yi tana girgiza kai alamar za ta yi masifa kenan. "Ya Ahmed, gaskiya Taran numfashin ta yi da sauri kafin ya ji me za ta ce. "Eh, zan ware miki miliyan 1.5." Girgiza kai ta yi alamar ba ta yarda ba. Ta coge a gabansu tana karkaɗa ƙafa. Murmushin yaƙe wanda ya fi kuka ciwo, "To shi kenan, miliyan 2 fa?" "Ya Ahmad, ban gane cinikin me ake ba. Kawai ba zan iya ba, period." Gyaɗa kai yayi, ya watsa hannuwansa akan gwiwoyinsa yana shafawa. "Perhaps miliyan 3 fa?" Katse shi Fauza ta yi, "Wo ho ho, wai me haka Ahmad? Are you drunk? Miliyan 1, biyu, uku, ban gane ba ne. Ke Nuratu, sa idon ki cikin nawa. Ko ki ba da ɗan ne ko ki fita a gidan nan, shawara ya rage ga mai shiga rijiya." Mai gadi waigawa ya kalli Nuratu, "Ha baki ku, dan dai ɗan shege za a raba ki da abin kunya, kya yarda mana." "Kar ka sake ce ma ɗana shege, na faɗa maka, dan yana da ubansa." Miƙewa Fauza ta yi ta kama ƙugu, "Fitsara." "Nuratu, na ce ma cikin ki cikin shege ne ma. Ko ki yarda da ƙudurinmu ko ki bar min gidana, ba za mu raini cikin shege ba." "Ha ba ke babba ce, ki saurara mata mana. Kin san masu ciki suna da saurin fushi, ki mata uzuri. Nuratu, yaya za ki taimaka ki ba mu ɗanki mu baki miliyan 3?" "Sai na yi tunani." Amsar da ta bashi kenan, ta juya ta fice a ɗakin. Tabbas lokaci yayi da Nuratu za ki koma gida, ki kai musu kyautar lambar yabon da bariki ta baki. Abin da Nuratu ta faɗa a sarari kenan kafin ta so mu haɗa kayanta. Washe gari tsab Nuratu ta gama haɗa kayanta, tana jiran su fita aiki ta je ta yanki tikitin jirgi VIP da kuɗinta da take tarawa ta koma ƙasarta ta gado, Najeriya. Ahmad kan gaba ɗaya ya susuce ga damuwa, gashi ya koma aikin gida, sai ya gama sannan ya wuce aiki. Yau ma haka ta kasance da shi, da sassafe ya haɗa bread ɗin Fauza a matsakaicin tire ya biya da shi har ɗakin baccinta. Tana kwance ko tashi bacci ba ta yi ba ya shigo. "Wakey, wakey, wake up. Hi darling." Ya je daidai saitin goshinta ya yi kissing ɗinta da tire ɗin bread ɗin a hannunsa. Juyi ta yi a hankali, fuskarta take ta washe ta saki murmushi. Ta yi zumbur ta miƙe zaune. "Good morning, my gorgeous. Shi ne har ka shirya ka yi mana girki baka tashe ni ba?" Ta amshi abin hannunta ta ɗora a kan cinyarta. "Ai na san kin gaji ne, shi yasa daren jiya an sha aiki." Hararen wasa ta sakan masa, "Menai da zan gaji kai ko?" Ta sa hannu ta ja kunnuwansa duk biyun, dariya ya fashe da shi. "Ya isa yanzu, ki karya ki huta ki bacci, ba sai kin fita ko ina ba." "To shi kenan mijina." Dafa kai ta yi da sauri. "Oh no, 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 no. Ina da client da zan gani a asibiti yau. Bari ma ka ga hujja." Nan take ta duburburce tana ƙoƙarin ɗauko masa wayarta ta nuna masa wani abin da zai zama madogaranta na fita. Ransa ne ya ji ya sosu. Shi dai yana so ya zama man with authority a cikin gidansa, yana son matarsa ta zama cikakkiyar matar gida wacce zai fita aiki ya dawo yana da tabbacin zai tarar da ita a gida. Amma ina, ba zai yiwu masa da Fauza ba. She too like money. "A shikenan, shikenan, na yarda. Duk saboda kuɗi ne ko? Allah ya tsare. I have to be on my own way. Ni na tafi." Tuntsirewa da dariya ta yi, "Try to provocate me this morning." "I will," ya bata amsa yana dariya ya yi hanyar ƙofa. "Ka yi kyau sosai mijina." Juyawa ya buɗe masa hannuwansa, "Ke kika sa hakan jiya da daddare, kin bani kulan da ya dace." Ficewa ya barta tana miƙa tana janye tire ɗin abincin ta ajiye a gefe, za ta fito a cikin bargo sai gashi ya turo ƙofa ya sake dawowa. Marvelously ta tambaye sa, "Forgot something? Em, kai mantuwa ne?" Waskewa ya fara sosa ƙeya, "Eh, a dama ina tunanin ne madam, please me zai hana mu rage ma Nuratu aikin gidan da take? In ya so sai a samu wata mai aiki." Caɓa baki ta yi, "Love, wai ka manta Nuratu mai aiki ce? To in ba ta yi aikin nan ba wa zai yi?" "A'a wallahi na sani, kawai dai ina duba halin da take ciki ne. Kin ga tana da ciki, ba na son tana stressing kanta da aikin gida saboda ina son ɗanmu ya fito lafiyayye kyakkyawa." Masu sauraro, za mu tsaya a nan saboda lokaci, sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin ci gaban yadda za ta kaya cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Sugar Mummies, wallafar Ummu Afnan daga Voice of Hausa Novels. Ku tara a shirinmu na gaba.
Thank you for joining us today on Voice of Hausa Novels. Don't forget to like, share, and subscribe for more captivating stories.